Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ministar al'adu a Najeriya Hannatu Musawa ta bayyana cewa yankin arewacin ƙasar nan ya barwa yankin kudu ya yi wa'adi na biyu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya musanta zargin da ake yi masa na yin kalaman suka ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin ɗaukar malamai sama da 3,000 domin ƙara ƙarfafa fannin ilimi a jihar. Daga fagen wasanni kuwa, ƙasa Najeriya ta tsallake zagaye na biyu a wasan AFCON bayan cin ƙwallo na ƙarshe a wasanni. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 16 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ministar al'adu a Najeriya Hannatu Musawa ta bayyana matsayarta a kan yankin da ya fi dacewa shugaban ƙasa ya fito daga ciki. Musawa ta ce yankin kudancin ƙasar nan ne ya fi dacewa da ya ci gaba da kasancewa riƙe da ƙasar nan domin samun adalci da daidaito a Najeriya. A cewar ta, duk da kundin tsarin mulkin ƙasa bai wajabta tsarin karɓa-karɓa ba, amma manyan jam'iyyun siyasa suna bin tsarin sauya mulki tsakanin arewa da kudu. Musawa ta bayyana hakan ne a yayin wata fira da aka yi da ita a gidan talabijin na Channels a yau Juma'a. Ministar ta bayyana cewa tunda an samu shugaban ƙasa daga yankin arewa, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulki har wa'adi biyu, to babu shakka ya fi dacewa a barwa yankin kudu shi ma ya yi wa'adi biyu, hakan shi ma zai fi zamowa adalci. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya musanta zargin da ake yi masa na caccakar shugaba Bola Tinubu, yana mai cewa an wulaƙanta maganganunsa. Mataimakin shugaban ƙasa Shettima ya bayyana hakan ne, wato ya bayyana cewa baya caccakar shugaba Bola Tinubu, yana mai cewa an fassara kalamansa ba daidai ba a wani rahoto da ke yawo a kafafen sada zumunta da wasu gidajen jaridu. Shettima ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da kakakinsa Stanley Nwachukwu ya fitar a ranar Alhamis. Shettima ya ce kalaman da ya yi a wani taro na kasuwanci a birnin tarayya Abuja an yanke su daga cikin cikakkiyar ma'anarsu kuma an fassara su ne ta wata hanya mai nuni da ƙiyayya ko rashin jituwa tsakaninsa da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Sanarwar ta ƙara da cewa mataimakin shugaban ƙasa ya tsaya tsayin daka wajen goyon bayan manufofi da shirye-shiryen shugaba Tinubu tun kafin zaɓe har zuwa yau. Sannan kuma bai taɓa yin wata magana da za ta zubar da mutuncin shugaba Bola Tinubu ba. Shettima ya ƙara da cewa kalamansa sun ta'allaka ne kan irin gudunmawar da kowanne yanki na ƙasa ke bayarwa wajen gina sabuwar Najeriya, ba wai suka ba ne kan shugaba Bola Tinubu ko manufofinsa. Ya buƙaci da 'yan Najeriya da su guji yaɗa labarai marasa gaskiya da iya wato da ka iya haddasa rashin jituwa ko rikici a cikin gwamnati da tsakanin jama'a. A nan kuma kamfanin mai na ƙasa na PCL ya ce akwai yiwuwar sayar da wasu daga cikin matatun ƙasar nan bisa wasu matsaloli da ake fuskanta. Gaddafi Isiyaku Muhammad na ɗauke da ƙarashin labarin.
Wannan bayani na zuwa ne yayin da aka daɗe ana sukar yadda Najeriya ke da matatun mai, amma sai dai shigo da man da aka tace daga waje, wanda ke janyo tsadar rayuwa da ƙarin kuɗin kasafin ƙasar. Afuwan, ai min afuwa. Shugaban kamfanin mai na ƙasa wato NNPC Bashir Bayo Olarije ya bayyana cewa kamfanin na duba yiwuwar sayar da wasu daga cikin matatun mai.
Da ke hannunsu sakamakon matsalolin da ake fuskanta wajen gyara su. Oluraje ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da kamfanin Bloomberg a ranar Alhamis, yayin da taron ƙasa da ƙasa na OPEC karo na tara da aka gudanar a birnin Vienna na Austria. Ya ce ana gudanar da cikakken nazari kan ayyukan matatu kuma ana sa ran kammala wannan nazari kafin ƙarshen shekarar nan. Ya bayyana cewa idan aka kammala wannan bincike, yiwuwar sayar da matatun ba za ta zama abin mamaki ba, musamman idan hakan zai inganta harkokin NNPC da tattalin arzikin ƙasa da gaba ɗaya. Wannan bayani na zuwa ne yayin da aka daɗe ana sukar yadda Najeriya ke da matatun mai, amma sai tana shigo da man daga ƙetare, wanda ke janyo tsadar rayuwa da ƙarin kuɗin kasafi a ƙasar.
To madalla, an gaishe da Gaddafi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Masu kallon mu, za ku iya aiko mana, wato za ku iya ba mu tallace-tallacen ku domin a sanya muku. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin ɗaukar malaman BESDA sama da 3,814 aiki koyarwa a faɗin jihar. Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta Kano, Malam Yusuf Kabir ne ya bayyana hakan a yau Juma'a ganawarsa da manema labarai. A cewar shugaban, ɗaukar malaman ya biyo bayan umarnin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na yi musu jarrabawa tare da ɗaukar su aiki bisa cancanta da tsari. Ya ƙara da cewa bayan yi wa malaman jarrabawar, kashi 88 cikin 100 na malaman sun samu nasarar cin jarrabawar, yayin da mata suka taka muhimmiyar rawa a samun nasara. Har ila yau ya ce daga cikin malaman da ba su samu nasarar cin jarrabawa ba sama da 5,500, gwamnan Kano ya bayar da umarnin sama musu aikin yi na dindindin ba na koyarwa ba. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu 'yan ta'adda biyu a jihar Taraba. Jami'an sun kama waɗanda ake zargi ne a ƙauyen Bafida da ke cikin ƙaramar hukumar Wukari ta jihar. Umma Salama Murtala Muhammad na da ci gaban labarin.
A jihar Taraba, waɗanda ake zargin an kama su ne a ƙauyen Baifida da ke kan hanyar Tsukundi da ke ƙaramar hukumar Wukari a jihar. Kwamandan dakarun Operation Whirl Stroke, Kingsley Uwa ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa.
Daga cikin waɗanda aka kama akwai wani Buba Idris mai shekaru 55, sai wani Isyaku Yusuf mai shekaru 29. Bayan kama mutanen, daga bayanan da jami'an suka gano akwai wata bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da harsashai masu yawa, babur guda ɗaya da wayar tafi-da-gidanka. Zuwa yanzu waɗanda ake zargin na sashen na wato waɗanda zuwa yanzu waɗanda ake zargi na sashen bincike na hukumar, wanda ake ci gaba da bincike a kansu. Kwamandan ya sha alwashi da ci gaba da tabbatar da tsaro da kuma shafe ayyukan ta'addanci a yankin.
To madalla, an gaishe da Umma Salama. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Chief Bode George ya ce jam'iyyar ta PDP ba za ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin arewacin ƙasar nan ba a zaɓen 2027 mai zuwa. Chief Bode ya bayyana hakan ne a wajen wani taro da jam'iyyar PDP a Legas ta shirya bisa murnar dawowar martabar jam'iyyar. Bode ya bayyana cewa duk da wani yunƙuri na tsayar da ɗan yankin arewa zai zama Bode ya bayyana cewa duk wani yunƙuri na tsayar da ɗan takara a yankin arewa zai zama cin zarafi ga wato dukkan wanda suka kafa jam'iyyar PDP. George ya kuma bayyana damuwarsa kan yawaitar ficewar 'ya'yan jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC. Bode ya bayyana zarginsa ga shugaba Bola Tinubu da tsayawa wato da matsawa gwamnonin jam'iyyar ta PDP domin su koma jam'iyyar APC. Har ila yau Bode ya ce waɗanda ke suka wato ke sauya sheƙa daga PDP don kafa jam'iyyar haɗaka hakan ba zai kai su ga ci ba. Bode ya kuma buƙaci mutane da su sanya idanu a gangamin da ake haɗawa kan babban zaɓe na 2027 mai zuwa. Daga fagen wasanni kuwa, ƙasa Najeriya ta tsallaka zagaye na gaba a wasan AFCON bayan cin ƙwallo a ƙarshe wato a wasanni. Tawagar 'yan wasan Super Falcons ta Najeriya ta samu nasarar shiga zagaye na wato kwata final na gasar ta AFCON bayan da suka zura ƙwallaye a mintuna na ƙarshe a wata gasa mai cike da wato ɗimauta. Gaddafi Isiyaku Muhammad na da cigaban labarin.
Tawagar 'yan wasan matan ta Super Falcons ta Najeriya ta samu nasarar shiga zagaye na kwata-final a gasar mata da ake fafatawa ta Afirka bayan da suka zira ƙwallo a minti na ƙarshe a wata gasa mai cike da ɗimuwa. Ƙwallon ta zo ne a lokacin ƙwallon ta zo ne a ƙwallon ta zo ne a ƙwallon ta zo ne a lokacin da aka rage 'yan mintoci kaɗan a tashi daga wasan, inda ta ba Najeriya damar doke abokiyar hamayyarta sau 9 da samun maki da ya isar da su zuwa zagaye na gaba. Wannan nasara ta ƙara ƙarfafa burin tawagar Najeriya na sake lashe kofin gasar kamar yadda suka saba a baya. Yayin da ƙasar ke ci gaba da nuna kewar da ƙoƙari a fagen ƙwallon ƙafa na mata a nahiyar Afirka, zuwa yanzu Super Falcons za su fuskanci ƙalubale mai girma a zagayen kwata-final, amma 'yan Najeriya na da ƙwarin gwiwa cewa za su ci gaba da haskakawa a gasar nan gaba.
To madalla, da labaran wasannin ne labaran ya zo ƙarshe. A madadin 'yan sanda ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai waɗanda suka taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku, Umma Salama Murtala Muhammad da Gaddafi Isiyaku Muhammad. Sai ni Khadija Ahmad tare da na karanto nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.